Bai'ul waqfin nan na ma kasa gane menene.
Waƙaf.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
فلا يصح بيع الوقف, baya halatta ko bai inganta a sai da mai waƙafi.
Waƙafi.
Ɗauki fili in ce wannan na yi waƙafin shi ga abin da nake so a yi, kuma wani zai sai da wannan wajen. An gane?
Na'am.
Wannan waje ina so a gina masallaci ko na 'yan mutane kaza ne kurin za su yi amfani da shi, to baya halatta me a sai da shi.
A saida.
Da abin da aka yi waƙafin shi, to baya halatta sai da shi.
Fili ne ko gini ne Menene.
Ko ma menene. In dai waƙafin sa aka yi, ko gida ko makaranta ko masallaci ko ma menene, in aka yi waƙafin shi. Yanzu da zan sai waya sai in baku in ce wannan wayan na yi waƙafin ta kurin da wanda zai yi waya zai yi amfani da ita, to baya halatta wani daga cikin ku ya ɗauka ya sai da ita.
To kuma in ta fita daga hannun wanda ya waƙafa, ko shi ba zai iya sayarwa ba?
Da dama ta yana yin waƙafi ya ta fita daga hannunsa shi. Yanzu kurin sai masu kula da waƙafin su za su kula da shi.
Shi ba shi da iko kenan.
Ya ba shi, ya fita daga hannunsa, eh.
da ce na fasa.
Baya dama. So za a samu wanda za su kula da waƙafin ne kawai, amma ba da sunan sun mallakin su ba. Shine mahakik ya ce fala yasihu bai'ul waqfi ma lam yu'addi baqa'ahu ila kharabi, sai dai idan wanzuwar shi barin waƙafi din zai iya lalacewa. An yi waƙafin wani abu, in aka bar shi zai iya lalacewa, to nan ya halatta me?
A saida shi.
Hankali ya hukunta me? A sai da shi. Da abin da aka san an bar shi waƙafi ne, amma an bar shi kuma zai iya lalacewa. Me yasa? Yace li iktilaf baina arbabihi, saboda sabanin da aka samu tsakanin arbab, ashabul waqaf, wayanda aka yi waƙafin, aka yi musu waƙafin, suna da saɓani, na haka ba za a babu haɗin kan da za a tsaya a kula da wannan wajen.
Alaikum assalam.
An gane? Da haka wannan saɓanin su zai haifar da me? Lalacewar tasu, lalacewar wannan abin.
Na'am.
Shi ne samatu sai ya ce arbabihi ay allazina kana shay waqifan alaihim, waɗanda aka yi waƙafin wannan abin, waɗanda aka yi musu waƙafin.
Masu kula da shi.
Masu kula da shi.
Na'am.
Ku biyar ne muku waƙafin me?
Waya.
Waya misali. Yanzu ku ne me? Arbab, ku ne ashabu wannan waƙaf ɗin. Sai zaman to ba wanda zai sa mata caji, ba wanda zai yi kula da ita, kowa an samu saɓani. Kenan akwai matsala, haka za ta iya me?
Za ta
Za ta iya lalacewa, za a iya rasa ta misali. To nan babu laifi, za a iya me? Za a iya sai da ita.
Za a iya saida.
Wa yakunu albai a'wad. Anan samati muhaqqiq rahmatullahi alaihi ce yanzu a nan a irin wannan yanayin sai da abin shine mai a'wad, shine afdal.
Na'am.
Al afdal yanzu shine mai a sayar.
A sayar.
Alal azhar, magana tafi bayyana muƙabalin fatwa.
Na'am, to kenan aka sayar, to wa zai sayar ciki?
Da baki za su sasa su ce to yanzu kun ga abin nan fa za a yi asarin shi.
Eh, mu saida shi.
Yau tun daga hukuncin shari'a shikenan, yanzu za a sai da shi.
To in sun saida, kuɗin ya za su yi?
Kuɗin za a yi tasrifin ala hasabul ittifaq.
Na'am.
Me suka ittifaqi yawa za a yi da su.
Sai su sake yin wani abu. Na'am.
Wala yabi'u ummul walad, ba a sai da ummul walad, baiwar da mutum ya take ta har ta haifi ɗa, ita ake cewa ummul walad. Yanzu wannan ɗan nata tun da ɗa ne shi, ba bawa ba ne ba, ya zama ya hana me ba zai a sai da ita.
A sayar mahaifiyar shi.
Wala bai'u ummul walad, baya inganta sai da mai ummul walad malam ya mutu, matuƙar ɗan nata bai mutu ba.
Yana mutuwa sai an
Yawa, dama kariyar nata, immunity din nata wane ne? Wannan ɗan da ta haifa da mai ubangijinta.
Na'am.
To in ɗan yana da rai, ma dama ɗan yana da rai, to mahjuba anil bai, ba dama a sai da ita. Ubangijinta ba zai isa da ita ba sai da wasu dalilai masu ƙarfi. Amma da ɗan zai mutu fa, to yanzu za a isa da ita. Shine mahaka ce malam ya mutu, sai da ce malam ya mutu, ya ce walada, in ɗan nata bai mutu ba, falau mata waladaha, da ɗan nata zai mutu, jaza bai'uha, to ya halatta yanzu a sai da ita. Is adamu bai'uha, domin dama dalilin da isa ba za a sai da ita ba, Li ajali an tatahayyar ba'da mautil maula min hissati waladiha, dan kar ta rasa gane, ta shiga rudu na gadan ɗan da ta haifa idan ubangijin nata ya mutu.
Wata taharrar.
Eh, ta taharrar.
Na'am.
Ta kasa gane yanzu me gadon ɗanta. Ita yanzu an sai ta, an kai ta Syria daga nan Iraki. An sai ta tafi Syria, ɗanta kuma yana nan. Sai ubangijin ya mutu, tunda ɗanta ɗa ne shi.
Eh.
Kaga ɗan yana da me? Yana da gado.
Yana da gado.
Amma ita ba ta da gado.
A baiwa ce ita.
A ita ba ta da gado. Ba za ta gada. Ba ta da gado. Ba mata ba.
Ita cikin kayan gado take ma.
Hmm?
Ita cikin kayan gadon ma take.
Ita kanta abu gada ce ita ma. Asantu. So za ta kasa kiyaye me gadon ɗanta. An gane? Min hissatu waladiha. Fa iza mata waladaha. Amma samati sai ce idan ɗan nata da ta haifa ya mutu, in tafa hazal ihtimal. Shikenan yanzu babu wannan ihtimalin cewa za a iya cinye wa ɗan gado ko za a iya ƙwace mishi ko za a iya zalunta shi. Babu wannan ihtimalin da za ta yi taharri akan gadon ɗan tun yanzu babu shi dama. Wajaza baiwa, don haka yanzu ya halatta za a iya sai da ita.
Halasta aswa.
Yace office saman ya'ani iza baqiyal maula. Wannan dalilan da za su sa sai da ita kenan. Bari makaranta ƙarshe. Mahaqqiq ya ce wala bai ummul walad ma lam yamut aw fi saman raqbatuha. Daga cikin dalilan da zai sa a sai da ita, na farko shine me? In dan ya mutu.
In ɗan ya mutu.
Na biyu shine ko kuma saman raqabatiha, kuɗin sai da ita, ma isar maulaha, idan ubangijinta yana cikin matsi. Shi ubangijin ana bin shi bashi, ba zai iya biya ba sai da kuɗin me?
Na'am.
Sai da kuɗin sai da ita.
Sai ya sayar da ita.
Shine saman raqabatiha. An gane?
Na'am.
Amma ma isar maulaha, in ubangijin nata yana cikin talauci, yana cikin matsi, babu yanda zai samu kuɗi sai ta hanyar me?
Maula.
Sai da ita. Amma in wadatacce ne, ganiyan ne, baya cikin usur, to shikenan yana cikin yusra, zai ba zai sai da ita ba, sai tunda yana da halin biyan bashin da wasu kuɗaɗe nan. An gane? To shine mai sai dai ce
Ka duba kitabul tijara fi aqdar.
yawwa, mu koma ta hakikin hamish ɗin samati sai aw fi saman ya'ani iza baqiyal maula madyunan, idan shi ubangijin nata maulan ya kasance ana bin shi bashi, madyunan ne bi qimatil ama, kuma bashin da ake bin shi daidai kimar wannan baiwacce allati wada'aha, wacce ya take ta, fasarat ummu walad, har ta zamanto ummu walad.
Alhamish. Subhanallah.
Walaysa lil maula malan, shi kuma ubangijin nata bashi da wata dukiya za'idan alal mustasniyatid din, wanda suke kare akan abubuwan da shari'a ta yi togaci akan su, yu'addi dainahu, wanda zai biya bashi, ba wani dukiya da zai iya biyan wannan bashin sai ita wannan baiwar, kuma bashin da ake bin shine daidai da kimar wannan baiwa din. To jaza hina izin bai'u ummul walad, yanzu shari'a ta halatta mishi zai iya sai da wannan ummul walad din, wa ada'ud dayn, ya biya me? Ya biya wannan bashin nasa.
Bashi.
An gane?
Na'am.
Shine mai ma isa wa fi ishtira'i muhaqqiq kenan matani, wa fi ishtira'i mautil malik taraddud. Amma wurin sharaɗin cewa sai malik ya mutu akwai taraddudi, cewa ba za a sai da ita ba sai me?
Sai Malik ya mutu.
Sai malik ɗin ya mutu. La, suka ce akwai taraddud. Taraddud shine da fuska mai min babu akwai halaccin sai da ita tun farko, ko yana da an ci za a iya sai da ita
In akwai matsi
No.
in akwai yana cikin takura kenan.
Matsi.
ko dan ya mutu.
Dama shari'a ta ba wata ƙofa, yana raye ma za a sai da ita.
Za a yi sayar.
Sai da ita.
Wani suka ce ai asalin ka'idar farko shine ita ummu walad baya halatta a sai ita. Wannan hukuncin da kuka kawo shi hukumin sanawi ne, sai in akwai wata larura, ba haka kuna aka ce sai da ita ba.
No.
Na haka ka'ida ta farko ta asali asasi shine mai ummu walad baya halatta a sai da ita. An gane?
Na'am.
No.
Wa fi ishtirat al-maut al-malik taraddud wala bai'ur rahan.
Sannan baya halatta a sai da abin da yake rahan ne, jingina. Na baka jingina abu kuma ka sayar.
To.
Saboda me zaka sayar? Ai ba naka ba ne ba.
Sai neman rigima.
Ina cakwakiya da to amfani da shi.
Eh, wannan ala hasabal ittifaq, akwai abin da za a iya baka jinginan shi da sharaɗin kawo. Misali in baka jinginan mota ta, in ce kuma ba matsala ka iya hawa. Amma kuma za ta kuma iya baka jinginan mota ce, amma ba za ka hau ba.
Yanzu masu jingina gida sai su ba da jingina gida, ya ga wanda ya jingina har ma yan haya ke sa yana ta sarrafa.
Eh, idan akwai sharaɗi.
Wurin ƙulla.
Wajen kulla in akwai sharaɗi ya halatta.
Ana dai cakwakiya dai, amma dai lallai.
To ajiyan kuɗi fa malam, abin ajiyan kuɗi in kashi.
Da ajiya wannan daban. Ajiya daban, wannan babu laifi, za ka iya biya ai.
To zan iya ban jingina, bayan wani lokaci ni ma matsala hin jingina.
Shine duka baya halatta tasar kayan jingina ba mallakin ka ba ne, ka baka da haƙƙin tasarrufi da sai da izinin me malik, sai da izinin me shi. Shi yasa nan shi ma samata muhaqqiq rahmatullahi alayhi ce wala bai'ur rahan illa ma al izin, sai da me? Sai da izinin wanda ya baka jingina din. An gane?
To amma akar makalla, kamar ita ajiya. Wasu na ganin in aka ba mutum ajiya, to ko canji ko canzawa mutum ba zai yi ba.
Eh, shine ihtiyadi.
Yadda aka ba mutum haka ake so.
Shine ihtiyadi kenan. Yanda aka baka su yan naira goma goma aka baka, to haka ake saka basu.
Na ga wani da ya jingina ɗakuna.
Mutum ba zai bayar 2,000.
Shi da ya jingina ɗakuna yana gidan haya. Ranar da ya biya kuɗin jingina kawai tattaro tarkacensa sai dawo gida.
Ba izinin wancan?
Ai ko magana wancan ya zama tunda inda da izinin ya zama shi da sanda suka tashi, mai gidan da ya rasu da aka ce ya tashi, sai da aka biya kuɗin jingina ta na zaman da dai ya yi abinsa.
In akwai yardan wanda ba jingina shi kenan.
Lallai ba ma yarda wancan.
To wannan kuma an shiga wani, an shiga haƙƙinsa.
Subhanallah.
Da ake a tamu can sai hankali.
Illa ma al-izn.
Illa ma al-izin, sai da izini. Wala yamna jinayatul abd min bai'ihi wala min itiqihi. Bawa sai je barna, ya ji wani rauni ko ya kashe wani misali, ya wata barna da ita ce jinaya. Wannan barnar tashi za ta hana a sai da shi? Za kuma ta hana a ƴanta shi? Mu haka ya ce la wala yamna jinayatul abd, barnar jinaya ta abd bawa ba ta hana min bai'ihi sai da shi, wala min itiqihi ko kuma ƴanta shi.
Na'am.
Amdan kanatil jinaya au khata'an, da gangan ne yayi wannan barnar ko bisa kuskure ne, sai dai ala taraddud, bisa taraddudi. Misamati sai ya taliki ya ce jinayatul abd, law janal abd jinayatan, da bawa zai yi wata barna, fa qatala shaksan, misali sai ya kashe wani mutum, aw kasara da shaks, ko ya karya wani hannu masalan misali, jaza lil mujni alaihi istirqaquhu aw qatluhu. To wannan wanda aka kashe wani wadin, wanda aka yi barnar, yana da damar ya bautar da shi ya zama bawansa, ya karɓe shi a matsayin bawansa. Tunda an ka kashe mutum ɗayan biyu ne, ko diya ko me an nafsu bin nafs, ko a ka sa aka ce baka buƙatar diya, kashe mutum kake so a yi, ko kuma ya karɓi diya. To zai iya karɓan shi yanzu ce shi ya karɓe shi a matsayin me diyarsa, sai istirqaqin sa, sai mai da shi bawa.
Shi kuma mai kifa mallakin shi bawan fa?
Eh.
Shi kawai shi kenan ya tashi.
Shi kenan, shi bawansa ya zama ya fita daga hannunsa.
To. Shara saɓanin hankali.
Eh, menene ke cewa? Jaza lil mujni alaihi istirqaquhu, wanda aka yi jinaya din yana da damar ya bautar da shi. Bangaren in kisa ne, ɓangaren magada kenan. In kuma mutum ne da kanshi wani ya bawa ya zo ya karya maka hannu, sai ka ce to kuma gaskiya kai abin da kake buƙata kwarin ya zo ya maka bautar kwana kaza, shi ne haƙƙinka, ka bautar da shi. Aw qatluhu, ko kashe shi, idza kana qatlan amdan, in kisan ganganci. Walakin ma'a zalika, sai dai samata sai ci tare da haka, ma dama lam yaf'al al mujni alaihi ahda amrayn. To idan shi wanda aka yi barnar bai ɗauki ɗayan wa'annan abubuwan guda biyu ba da muka ce yana dama, ko ya istirqaqin shi ko kuma ya sa a kashe shi idan kishin menene?
Da ganganci.
Na ganganci, sai bai ɗaya daga cikin wa'annan amrai na ɗin ba, to fa huwa milkun dalaqun li maulahu. To yanzu har yanzu bawan yana na a matsayin mai mallakin ubangijinsa na asali mutlaqan. An gane?
In wancan kamar ya yafe kenan ko ya da ya.
Ko ya yafe ko bai yafe, amma dai bai ɗauki wani mataki ba cikin abin da shari'a ta bashi dama wayannan al'amuran guda biyu.
Shi dai bai dai
To yanzu har yanzu mu ɗauka a ce Musa bawan Ibrahim ne. An gane? Sai Musa ya zo sai zai ya karya Mujahid.
Subhanallah.
Mujahid ba mun ce yana da a shar'a mai da dama, yana dama ya ce ko ya zo ya mishi bauta ko kuma ɗauka ƙaninsa ya kashe wanda yake da wilaya a kansa, shi Mujahid ɗin yana daman me ya karɓi
No.
Ya mallaki.
diya, sai ce bauta ya karɓe shi a matsayin bawa, ko ya ce a kashe shi. Sai ya ki ɗaukan ɗaya daga cikin haƙƙin da shari'a ta bashi. To yanzu Ibrahim yana da damar ya sai da Musa. An gane?
No.
Yanzu shi ubangijinsa na asali yana da cikakken mai dama akan shi, ya juzu bai ahu, zai iya sai da shi, wa ita kuma ya ga dama zai iya yanta shi. An gane?
Na'am.
No.
Na'am, law lam yakun al-mushtari aliman bizalika jaza lahu al-fasq inda ilmihi. Amma da mushtari, wato almujni alai, shine mushtari ana, shi bai san cewa yana da wannan yancin da shari'a ta bashi ba.
No.
Bai sani ba ne ba. Sai daga baya, bayan Ibrahim ya sai da Musa, sai Mujahid ya gane, a ashe fa ina da wannan haƙƙin kaza, to zai iya ɓata mai
Cinikin.
Ciniki.
ciniki.
Ya zo in kashe shi.
In kashe shi kake so.
An yi rigima ke.
Ka zama ɗan fama da kisa.
Idan bai sani ba, jaza lahu fasak inda ilmihi, a lokacin da ya sani zai iya fasak. Saboda me? Likiyaril ayib, saboda an samu kiyaril ayib.
Ai.
Ala taraddud, akwai taraddudi,
Kiyar al'aib ɗin mai fasara shi.
akwai kiyarat, za mu zo mu yi su. Kiyarat shine na siyan maka da abu sai ka gano yana da aibu daga farko, daga baya kana da maka lokaci ka fasa cinikin shar'a. Haka nan nima da na siya dan na siyan maka, nima ina da mai, in na gano a abin da ka bani a matsayin saman shi ma akwai aibu akan shi, shi ma zan iya dawa.
Zai iya dawo.
Kiyaral aibu zaɓi ne da ko mushtari ko ba'i, wanda ya siyar ko wanda ya siya, ko ne yana da daman ya ɓata ciniki in ya gano abin da aka bashi mu'ibun ne,
Ya ba da shi.
No.
yana da aibu, ba lafiyayye ba ne ba. Ihtimalil butlanul bai wal halu hazihi, ya ce akwai ihtimali saboda akwai taraddud din shine me, saboda akwai ihtimalin wannan cinikin ya ɓaci, cinikin ɓatacce ne a irin wannan halin da muka karanta.
No.
Li adamil qimati li misli hadha al abd, saboda bawan ba a yi mishi kima ba, ba shi da wata kima shi wannan bawan a lokacin da aka yi ɗaukan mataki akan shi. Me kimarsa? Ba wanda ya sani. Me matsayinsa? Yana matsayin uban ƙarƙashin Ibrahim ne har yanzu, ko kuma wanda zai ɗauki hukunci akan shi? Ba wanda ya sani. Da haka akwai ihtimalin cinikin dama ɓatacce ne tun asali. Da haka Ibrahim bai kamata ya sai da shi ba, tunda akwai ihtimalin aika lokaci kana son haƙƙinka. An gane? Da haka suka ce binan ala taraddud. Athalis, na uku, an yakuna maqduran ala taslimi, ya kasance abin da mutum ya saida din yana da ƙudura da zai iya taslimin shi. Ba zan sai maka da abin da kuma ba zan iya baka ba. An gane? Abin da muke cewa da Hausa menene?
No. Garanti.
La.
Ciniki hannu da ake son
Kamar cinikin biri a sama baya halatta.
Cinikin biri a san
cinikin biri a sama. Eh.
Biri yana sama mai ciniki da kai, anya ku zai yiwu ban kamo shi ba.
Ai bai kamuwa. Ya ne duka ne.
Ko kifi a cikin ruwa, ban kai ka kamo shi ba kuma ce in sayar maka.
Ko za ka sai wancan tsantsan.
Sannan in kamo shi.
Eh, kabilar said.
To kaman wannan ne. Ya zama to kana da kudura, sharaɗi ne abin da zaka sayar kana da kudura akan me bayar da shi. Kai ma da zaka bayar a saman kana da kudurar ba da me saman ɗin.
Saman ɗin.
Ba kana so ka sai littafi na ko baka da kuɗin bayarwa, ko baka da haƙƙin tasarrufi da dukiyanka ba. Shine muhaqqiq ya ce fala yasihhu bai'ul abik munfaridan, baya halatta a sai da gujajjen bawa shi shi kadai. Ina da bawa sai ya gudu, shi ake cewa me? Abik.
Abik.
Bawan da ya gudu.
Arabic.
To idan ya gudu, kaga ai dai har yanzu mallake na ne duk inda ya je.
Eh.
Zan yi sai maka da shi, ce bawan nan na da ya gudu zo in sai maka da shi.
Ko shi ne ta.
Tunda ban da kudura yanzu in baka shi, in na sayar maka.
Tun da ya tafi.
Sai dai mahaƙi ya ce wai suhu mundamman ila ma ya suhu bai ahu, amma za a yi sai da shi in aka gwama shi da wani abu. Da wannan wayar tawa ga ta yanzu a hannuna, da gujajjen bawa na in haɗa su Sai mu cinikin su.
Eh.
In ya dawo kenan.
Wannan kuma wani abu da zai gaba zai zo, ko in ya dawo ko an kamo shi.
Kowa dai
In kuma ya mutu ba.
Yanzu dai ga waya ne ita.
Mun faridan shi shi kadai ne baya halatta a sai da shi. Amma in ya zama ta an gama shi da wannan, tunda yanzu wannan ai ya sulhu bai uhu, tunda nawa ne, sannan kuma ina da kudurar taslim. To aka yi indimami, aka gwama gujajjen bawa abik da wani abu da shi sai da shi zai yiwu, cinikin ya inganta ko bai inganta ba? Shine mu haka ya ce wai suhu, ai wai suhu bai'ul abik, ya inganta sai da me gujajjen bawa mundamman ila ma yasuhu bai'u, in aka gwama shi da abin da ya inganta a sai da shi.
A sayar da shi.
Shine ya ce mai mundamman ila ma yasuhu bai'u samati sai kenan. Ka an yabi al-abik ma farsh bi mi'ati dinar, kamar sai da bawan da wata shimfiɗarsa. Kamar misalin da na bayan ce da bawan da wannan wayatawa na sayar maka 1000. An gane? A nan misalin da sai da ya kawo shine mai ya ce ka an yabi al-abiq abiku ma'a farsh bi mi'ati dinar, shine kamar ya sai da bawan gudaje da kuma wata shimfiɗa a matsayin kimus mai dinari 100. An gane?
Na'am.
Shine walau lam yazfar matani muhaqqi ya ce walau lam yazfar bihi, to da bai iya samo shi ba fa.
Na'am.
Na siyar maka da bawa da wani abu, sai kuma baka iya samo bawan ba. Walau lam yazfar ay yahsul, bai iya husulun bawan ba. Bihi bil abik lam yakul lahu ruju alal ba'i. To kuma yanzu kuma ba shi dama kai kuma mai ya koma wajen bayon shi. Na siyar maka da bawa, amma bawan fa ka san abik ne da kuma wayata, sai ka tafi neman bawan, ka je ka neme shi, ka neme shi, ka rasa, za ka dawo wajena?
Na'am. Mutum. A an gama.
Yanzu kawai sai dai ka zo ka karɓi wayar kawai.
Ciniki ya ƙullu. Ai dama ba duk kayansa. Kayan shi wai tana.
Ya ce wa kana thamanu miqabilan lidamima.
Mutum ya gan shi riba biyu.
Kila wani ya ce, ah, to ya za a yi ya ba da kuɗi ko bisa ba wace? Eh, wannan saman ɗin da ya bayar a muƙabilin wannan damiman ne
Jamima.
Abin da aka.
wanda aka haɗa da shi. A misalin sai farsh, a misalin da muka bayar wannan waya ɗin, yanzu kuɗin da ka bayar shi a muƙabilin waya yake.
Na wayan.
Wancan kaman gaibu kenan kan gaibu.
In ya ga bawa riba biyu.
In ya ga bawa ruwan shi, amma bai ga bawa dai ba shi da haƙƙin ya zai dawo wajen mai bayi wanda ya
Bai ga bawa kuma.
To ya je ya gan shi wajen wani ba.
sami ce kai ai bawa da waya ka siyan min, kuma ni ban ga bawa ba.
In ta yi wari masai kenan.
Tunda yadda aka yarjejeniya.
To yanzu misali afuwan, sai bawan gujajen ba sai ya gudu, sai koma cikin danginsu. Shi wannan mai neman yana da iko je cikin dangin sai ce zai amsa wajen
Duk inda san zai same shi ya zuwa same shi, kuma duk inda ya same shi mallakin sa ne.
ce irin dama irin yaƙi aka ci su ɗin na aka abin nan. Irin kamar sarakuna yaƙi aka ci wani gari da suka mai da mutanen garin bayi, suka ɗebo bayi suka zo da su garin su, ya gudu koma garinsu.
Eh, har yanzu bawa ne. Har a wajen shari'a hatta ibada sama muwaqqafa.
Sai dai su saye shi.
Eh, sai dai su fanshe shi yanzu. In dai har an riga an kwaci daga hannun ku ya zama bawa, in ko da ya gudu a matsayin bawa yake yanzu. Dole ne sai an yi. Saka ba za ku ce ai bawan ku ne yanzu, dan ku ne yanzu. Yanzu gudun shi bai yanta shi ba. Bai zama bawa ba, bai zama yantacce ba. Dole sai dai yawa, sai dai ko shi wancan ubangijin nashi na asali wanda ya mallake
Eh, dama an ƴanta shi ne.
Ko ku family ɗin ku ƴan ku fanshe shi.
shi, ko yawwa, ko kuma ku ji ku haɗa kuɗi in za a sai muku, a sai muku shi, ku fanso shi.
Ya, ai ko ya koma.
In aka ce ba a sai da kaga akwai rigima.
Ko ku yaƙi ku ƙwato kuma.
Shi yasa bawa ko ya gudu bai da kwanciyar hankali. Duk inda ya je a matsayin bawa yake.
Tashin hankali. Inna lillahi.
Bai da nutsuwa. Sannan ko a shari'a, eh, lokacin suna da alamomi da yawa.
To akwai wata alama ce da ake gane cewa wannan bawa ne?
Sun masu tambayoyi, huda masu kunne. Kamar mu a ƙasar Hausa yawancin wa'annan bille-billen da ake danna asalin bayi ne.
Wannan bayi da yawa. Uku uku bayan uku uku bayan sarki ne.
Kowa saboda a gane. Ba duka ba, wasu. Wani na ƙabila ne.
Amma dai amma dai a Kano ne
Ƙabila kaza tana so ta bambance kanta da inda aka ganta sai su wannan alama. Ko ne da irin nasu, wani a nan, wasu a goshi, wasu a nan, wasu a baki haka.
amma a Kano haka na Kano haka bayi ne.
Eh, Kano.
So ya danganta da
Da aka kai ga gidan sarki ma ko kula ka ba za su yi ba, indai kana da uku uku har gobe za ka yi ga gidan sarki ba su ce ma ukun ba fada.
su ana wannan. Akwai zamanin Amirul Muminin, wani sai mutane biyu suke rigima. Wannan ya ce bawansa ne, shi ma ɗin ya ce bawansa ne.
Waye mai gaskiya? Kuma ba mai shaida.
Shi bawan ai sai faɗa.
Ya za yi faɗa? Ta ya za yi faɗa?
Da shi yana
Kamar yanzu kai ka ce Ibrahim bawanka ba ne, Ibrahim bawanka ne.
Akwai rigima.
Shi kuma Ibrahim shi ma ya riƙe kai ce wallahi ƙarya kake, kai ne bawana.
Oh, na gane. Wai babu ne aka samu.
Ba wai bawa ɗaya ba ne ake rigima a kai shi.
Kowa ne yana
Kowa yana da'awan shi wancan shine bawan sa.
Shi ne mallaki.
Ana zazzafa ce.
Eh, wannan rigima za a yi.
Kowa ya riƙe ƙwallon kowa fa. Wallahi kai ne bawana, ƙarya kake munafiki, wallahi kai ne bawana. Ana ta rigima.
Ra'ayi yaki ke.
Sai aka kawo sunan Amirul Muminin. Da aka kawo sunan Amirul Muminin, me ya faru? Ya tambayi na farkon su, ya ce bawana ne ya gudu, yau Allah ya haɗa ni da shi. Ya ce kai ya aka? Ya ce ƙarya yake, shi ne bawana ya gudu, shi yau na same shi.
Za a yi rigima.
Akwai mai shaida? Babu. Sai Imam Ali ya ce shi kenan su zauna.
Ba rasidi.
Da suka zauna sai ya ce a kira mishi hauni. Kusan hauni.
Mai yanke wuya.
Da ya kira mishi hauni sai ya ce tsaya a bayansu. Ya tsaya bayan sai ya ce zara takobinka. Ya zara takobin shi sai ya watsar da su. Aka ci gaba da harkokin masu zuwa su tambaya su yi, ana rabon kumusi, ana yana ba da fatawa tsawon lokaci kawai ya manta da su. Ana ta shiga da fita a fada. Can maliyan tsawon lokaci Amirul Mu'minin sai wayo kurin da yau sai ya kalli shi haunin sai ya ce sare min kan bawan nan. Sai ɗaya daga cikin sai haka. Sai Imam Ali ya ce da wanda bai sun kan shi kama shi ka tafi bawan ka ne.
Wanda bai motsin ba shine ba.
Wanda ya motsin shi ne bawa.
Sare mun kan bawa ne ya haka ta san shi ne bawa.
Shi ya san hakika ya ce asara kan bawa, kuma shi ya san shi ne bawa. Amma kai yanzu ka san kai bawa ba ne, ka an ce asara kan bawa, me za ka yi? A yi kai ta sai kai ta ganin kan wa za a sare.
Faja faja.
Ka gane hikima?
Eh.
Wanda hukunci kenan cikin ruwan sanyi.
Eh, hikima ba aya ba hadisi. To irin wannan hikima da ayoyin suna nan da yawa waɗanda ba za ka same su ba a wajen wanda ba shi da me ba shi da ittisali da wahayi.
Gaskiya. Allah bai yi ba.
Me Imam yake cewa a Imam?
Hakik.
Lam yakul lahu mushtari lam yasfar can talikin hamish na Sayyid. Ya ce lam yasfar bihi bil abik, wato in bai ga bawa din ba, lam yakul lahu aishi walau mushtari wa kana saman al mi'a dinar kullaha muqabil damimal farash. Abinda makaranta ke yake faɗa.
Na'am. Amma ni na kaman wannan littafin mafi yawanci ya fi kawo misalan bawa da baiwa.
Ita a lokacin nan, lokacin su. Yanzu na ga wani bayi yanzu har za a yi misali da su. Littafi ne tsoho ɗaruruwa.
Gaskiya ne.
Walau lam yasfar bihi lam yakul lahu ruju al ba'i wa kana saman muqabilan lid-damima wa yasihhu bai'u ma jarat al-ada bi udi. Amma ya halatta a sai abin da an san a al'ada ko da ya tafi zai dawo.
Yana dawowa.
Kamar me? Yace kal hamamut tsayir, kamar tsuntsayen tantabaru. In kana kiwon tantabaru, al'ada ne da safe za su fita yawon su, da yamma me za su dawo.
Suna dawowa.
So wannan ko da sanin suka tashi za ka iya me sayo wani kafin su dawo ka kama su.
Ai ciniki.
Abin nan san a al'ada suna dawowa. Kal hamamu ta'ir wasumuk mamlukatul mushahada fil miyahil masura, ko kifayen da ake kiwon su a wurin ruwa kiwayayye tsararre, an san ba ko da sun yi sadi za su me za su dawo, ba inda za su tafi. To wayannan shi ma wannan kifin yanzu ba za a ci cinikin kifi a ruwa ba. Eh, cinikin kifi a ruwa ne, amma akwai tabbacin me za a same shi.
Mutum da wurin kewaye yake, ba ruwa ne mai tafiya.
Ba ruwa ba ne kamar na teku. A ruwa ne wanda an san duk inda ya je ya dawo dai a nan ba zai fita daga wannan kewayen ba, yana nan. Da aka an tashi neman shi za a iya mai samun shi.
Kawai za a yi.
Mai sai da ce almiyahul mahsura, ya ce kalhiyat wal abar, kamar rijiya. Ka zuba kifayenka a rijiya, za ka iya cinikin su ko ba ka iya ba?
Mutum zai iya.
Tun a cikin rijiya ne za su je, ba da za su je. Ko kai tafki hiyat ka zuba kifaye kana kiwon su, za ka iya cinikin su duk inda za su je dai suna cin wannan ruwan. An gane? Wani hauya dunal miyah gairil mahsura, banda ruwa wanda ba mahsur ba, kalbahar kaman kogi, wannan har kamar korama, wani hauya ma da makamantansu. Ta yiwa daga wannan korama in ya tafi Ya sai tafi wata ƙasar ma.
Ai, ya ma wuce.
Ba za a gan shi ba. An gane. Wa yasahhu bai'u ma jaratil ada bi udihi kal hammam at-ta'ir was-sumuk al-mamlukatu al-mushahada fil miyah al-mahsura walau ba'a ma yata'azzar taslimuhu illa ba'da muddatin. Da mutum zai sai da abin da yake taslimin shi bayan da shi zai yi wahala sai bayan wani tsawon lokaci. Fihi taraddud, wasu malamai sun yi maganganu da yawa akai, akwai taraddudi. Wato wasu suna ganin cewa za a iya yi, wasu kuma suka cewa ba za a yi ba. An gane?
Na'am.
Mai sai ya ce ma ya ta'azza taslimi shi ka ta'irin tsara wala yarji illa ba da asabi. Tsuntsun da in ya tashi bai dawo sai bayan satuttuka. Zai dawo, amma me yana ɗaukar lokaci kafin ya dawo.
Kuma irin zabuwa kenan.
Zabo haka take?
Zabuwa Allah tana iya
Eh, zabo yana
In dai ba tana hannu ba.
Za ta iya tafiya ta bar gidan ta shiga daji.
Wallahi sai tana ma iya wata da
Eh, amma dai za ta dawo.
Za ta dawo.
Aha, to irin waɗannan.
Musamman cikin damina. In ta shige cikin
Tana samun sanyi, ta shiga
Sai dai ko wani ya harbe ta ko
Cikin gonaki.
Eh, sai dai an harbe.
Amma in dai ba abin nan ba to za ta
Wata in ta fara kwayaye ma ba ta ƙara dawowa gida.
Zaid. Ma subutul kiyar izalam ya'ud. To irin wayannan taraddud min jihati adam taslim, suka ce tunda babu damar taslimi kuma sharadin mu shine taslimi, to baya halatta a sai da ita.
Eh. Taslim.
Wasu suka ce kuma a zai yiwu saboda akwai ihtimalin ai za ta dawo ko mun irin dadewa ne.
Kuma akwai ihtimalin tana aikin dawowa tunda nesa take.
Yace walau qila bil jawaz ma subutul kiyar lil mushtari, duk da cewa akwai waɗanda suka ce qil ya halatta a yi cinikin, amma ma subutul kiyar lil mushtari, ya zama to mushtari wanda ya siya a ba mashi zaɓi. To shikenan, in ta dawo ciniki yayi, in bata dawo ina damar me in fasa.
Ciniki ya tabbata. Ba ta ciniki.
In an ba wa mushtari wannan kiyarin, to suka ci cinikin ya inganta.
In ba ta dawo kuɗi.
Yawwa, muhaqqiq ce kuma kana qawiyan, wannan magana ta tana da ƙarfi.
Ai ta ma fi kama da hankali.
Tsuntsuna ya tafi, zabuwa ta tashi, nawa kaman da 1,000, in ta dawo shi kidan ta kuma ka zo karɓi kuɗin ka masala.
Ya kashe.
Kaga wannan wadhi jiddan, ba iskala ciki.
Idan bata dawo bai zo karɓin kuɗinsa.
Eh, ko ya karɓi kuɗinsa ko wata yarjejeniyar daban, ko ya nemi wani abin ya bashi. Ya zamanto dai yana da zaɓin ya yarda ko ya ɓata cinikin. Duk yanda ya so yana a bashi wannan kiyar ɗin mushtari idan bata dawo ba.
Babu.
Arrabiu na sauran lokaci ko?
Eh, ga 40 yanzu.
Bari mu ƙara kaɗan. Arrabiu na huɗu, an yakuna thaman ma'lumal qadar, ya kasance saman ɗin da za a bayar ma'lumal qadar wal jins wal wasaf, an san yawan shi, an san jinsin shi, an san kuma me, an san kuma wata irin siffa ce. An gane?
Na'am.
Zan sai maka da wayata, to me zaka bani a matsayin saman? Dole a san yawan shi. In dinare ne, dinare nawa?
314.
An gane? Sannan dinaren na ina, na Iraki ko na Kuwait? Sai an san wannan wasfi ɗin da kadarin shi, sharaɗi ne. Falau ba'a bi hukmi ahdihima lam yanaqid, da za a sai da wani abu da hukuncin ɗaya daga cikinsu, ɗaya daga cikin wa?
Su saman ɗin.
Sama ko kuɗaɗen.
Ko bayiwu ko mushtari. Kurin a ce na siyar maka da wannan wayar tawa yadda kake so.
Oh, na fahimta.
An gane?
Na'am.
Wato kai za ka hukunta.
Na'am.
Ban ba da kadari ba, ban faɗi cewa kaza za ka bayar ba, yadda kake so.
Mm. Ce duk yadda ka saya.
Eh, da yadda ka siya. Lam yan aqid.
An yi shi.
Saboda me? Sharaɗin saman sai an kaddara, sai an san kadarin ne akan nawa aka yi cinikin, kai zama to majhulul qadar. Mai sai da ce bi hukuma hadin masalan qala, sai ka ce bi ituka hadhal fars, na siyan maka da wannan dokin, bima tahkum bihi min saman, duk yanda ka mishi farashi, duk saman ɗin da ka bashi na sayar maka shi akan haula.
Ko da shi dillali ne misali, shi wanda zai saya ɗin.
Shi wa? Shi ne da mushtari yanzu ai.
Na'am.
Mai sayan koma wane ne a matsayin shi na mushtari, sai in ce ni kuma ba in ce na siyan maka da wannan abin nawa duk yanda kai masa farashi.
Mm.
Aw bima sa'ahkum bihi min thaman, ko kuma in ce na siyar maka da farashin da nan gaba zan hukunta, zan faɗi nawa ne farashin. Duka baya yiwa. Dole lokacin za kula ciniki sai an kaddara shi.
Tunda yau ba a faɗa ba.
Amma kurin ya zanto majahuli a ce kai ne da yanda ka siya ko kuma zan faɗa amma sai nan gaba, to ciniki bai kullu ba. Walau tusallimuhu al-mushtari fatalafa. To da za a ba wa mushtari a irin wannan cinikin, aka ba wa mushtari abin da aka siya mishi mubi din, kuma sai ya bata, ya za a yi? Kana madmunan alaihi bi qimatihi yawma qabdihi. Yanzu wajibi ne sai yayi damanin shi, Sai ya biya.
Ya biya.
Shine sai taslimu ai akhadha al-mushtari al-mubi, mushtari ya karɓi mai mubi din duna ta'ayin miqdar saman fil aqd.
Important.
Na baka wayata, nace duk yanda ka siya, kaga ban kaddara mata me farashi ba, duk yanda ka mata farashi, ko kuma bari sai rana ita zan faɗi farashin.
Shi ba.
An gane? Mun ce farko sharɗin bai yi ba. To amma da za a yi hakan kuma da ka karɓa kai kuma a matsayinka na mushtari bina akan wannan ba a kaddara mata farashi ba, kuma sai ta ɓata a hannunka.
Subhanallah.
Ya za a yi?
Sai ka biya ni.
Samu matsala.
Yanzu sai ka biya. To za ka biya ta da ƙimar ta yau maƙabdi, a ranar da ka karɓa ya ƙimata take. Yanzu sai a tafi kasuwa wajen masana. Ran Litinin wannan wayar da ya farashin ta yake a kasuwa. An gane? Sai su faɗi farashinta a wannan ranar da ka karɓa, ba ranar da ta ɓata ba. Ta iya ba ta ɓata hannunka ba sai bayan sati ɗaya ko wata ɗaya. Sannan akwai bambancin farashi tsakanin ranar da ka karɓa da ranar da ta ɓata.
Da sati.
Tambaya. Hukuncin biyan take na biyan sabuwa ko biyan kima yadda take?
Ƙimar yanzu za a tambayi a kasuwa ya irin wannan waya da ta ɓata
Ƙimai.
Daidai.
ya farashin ta yake a wannan ranar da ka karɓa.
To ai zai iya zamana ƙila ina wadda ta ɓatan tsohuwa ne kuma za su gaya musu
Eh, sai a
Eh, dama ai ba
farashin.
Ai dama ƙimar ta tsohuwa.
sabuwa za a ce ba. In aka ji a ce
Ƙimarta ita ɗin.
Za a matsala musu ita.
tsohuwar tsohuwar waya mai kaza da kaza a irin wannan ranar ya farashin ta take. Ba za a bayi kuɗin sabuwa za a je a tambayi ba. In sabuwa ce kuɗin sabuwa, in sakan hand ce kuɗin sakan hand a kimarta.
Second hand ɗin ma suna ai akwai bambanci.
Ita ma
Kala kala yawa
Ana iya cewa kilin ce. Kaga tana da kyau.
To duk muwasafat ɗin da za a bayar su ahalin zikir a wajen za a gaya musu sai su faɗi ne.
Za su faɗa. Sun sani, sun sani.
Sai su ce eh gaskiya an tana da kaza tana da kaza farashin ta kaza ne a wannan lokacin.
kuɗin ta.
Ahalin zikir ne a wannan wajen.
Sai a ba da.
Shi kenan sai ka bayar. Kana madmunan ai al-mushtari madmun bi qimati madha bi qimati yawmi qabdihi, ranar da ya karɓa. Shine sai ya ce yawmi qabdihi falau akazal batik, da mutum zai karɓi kankana allazi lam yu'ayyan thamanahu, wacce ba ayyana mata farashi ba sanda ya karɓe ta waqtul bai lokacin cinikin, wa kana hinu akzahu qimatuhu dinar, lokacin da ya karɓe ta kuma farashin ta dinari ɗaya ce. Damana lil ba'i dinaran, to yanzu dinari guda zai bayar.
A ba da.
Wakila muhaqqiq kenan, wasu suka ce maganan farko zai biya kimar yawmul qabd ko sai ce wakila, amma wasu malaman sun ce bi a'lal qiyam zai ba da farashi mafi ɗaukaka mafi tsada min yawmi qabdihi ila yawmi talafi.
Na'am.
Shin ranar da ta ɓata ne farashin tafi sama ko ranar da ya karɓa? Shi za a kalla yanzu.
Sun ga aiki.
Idan ranar da ta ɓata farashin ta yafi ranar da ya karɓa, to ranar yawmu talaf zai bayar.
Na ranar da ta ɓata za a ba da.
In ranar kabar shi yafi sama akan ranar da ta ɓata, ranar yawmul qabd zai bayar.
Ta ɓata.
Su sun yi tafriq.
Wanga
Kamar taka tsantsan dai ne kada.
wanga abin shari'a.
Eh, so tun farko da mun ce wannan sharadin bai cika ba, amma an kaddara in an yi hakan to kuma aka samu matsala ya za a yi?
Eh.
An gane?
Gaskiya an ga kaya.
Yanzu ana so a nuna kenan wanda shi ya amsa ɗin ba tare da an tsaya an tsaye da ciniki ba shi ya fi ganganci.
Shi yafi ganganci. Mun ce maka tun farko ba za a ciniki ba inganta sai an kaddara saman.
Eh. Ganganci ne.
Me yasa ka karɓa?
Gaskiya.
Ka ake nan ganganci kai.
Kai ka sai kanka hasara da
Aha. To kuma da ya karɓa kuma aka samu kila na ce maka sai bayan sati guda kuma kai ka tafi. Kana jiran sati guda ta zo, kafin sati guda kuma ta bata.
A hannunka.
A wurin shirya da mun ce maka tun farko ka ai haka, ka yadda aka yi, to in sai ka biya.
Mm.
Wagga hukunci yanzu mutanen mu ba su yarda da ita.
Shi yasa hukunci.
Alƙur'ani.
Yanzu shari'a ce dai ake so a
Za a zama mai bi a'alal qiyam, shine mai sai da ce bi a'alal qiyam, ya ce falau kana ila yawmi talafihi kad irtafat qimata, da zai kasance ranar batan nata kimata ta yi sama ila dinarain zuwa dinari guda biyu, damina dinarai, to dinari biyun zai biya. Ba roma da ranar karɓa take farashin ta dinari guda. Ran da na baka naira 10 ce, ranar ta ɓata kuma naira 20 ce, to naira 20 za ka biya, ba ruwanmu. Wa inna ƙasa falahu urshu, in kuma tawaya ta samu, ba ɓata te ba, amma ta samu mai tawaya.
Waya.
Mubi ɗin ya sami tawaya, to yanzu sai me zai biya? Urshi ne.
Ai naqs kenan ko?
Eh, naqs.
Eh, naqs.
Wa in naqsal mubi falahu urshuhu, to zai biya urshin wannan abu. Farik baina sahih wal mu'ib.
Mu'ib.
Sai a ce to irin wannan wayar, misali wayar da ka karɓa lafiyar ta kalau, amma kafin ran da zan faɗi farashin sai zamanto sikirin ɗinta ya fashe.
A hannunka.
Kaga ta samu me? Ta samu tawaya. In an ce in taɓa ta za ka biya ƙimarta yawmul
Diya a
Qab.
qabdi a maganan farko,
kawai sanda ta ɓata.
Wakila.
ko kuma a magana ta biyu a alal qiyam baina yawmut talaf wa yawmul qabd.
A alal qiyam. Min yawmin qab.
To amma in kuma tawaya ta samu fa yanzu ursh, sai a tafi wajen ahalin zikira ce yanzu wannan wayar da screen ɗin ta fashe nawa ce?
Irsh.
An gane? Sai a ce eh gaskiya yanzu da screen ɗinta ya fashe 10,000 ce. To in screen ta bai fashe ba ta sanar da lafiyar ta kalau, su ce 20,000. Yanzu kaga kenan akwai bambancin me?
Ta samu.
10,000. Yanzu 10,000 shine urshin da zaka bayar, sai an karɓi wayar, sai kuma ka me ka bani kuma 10,000.
Urushin nan shi ake cewa ne.
Ha? Za kuma ka anshi wayar ka kuma ka anshi 10,000.
Eh mana, eh mana, shine urshi ɗin ai.
Ladan fashewa su gida.
Ladan wannan aiban ta samu. Ursh, ina Hausa suke, me za a ce ursh da Hausa?
Kamar kuɗin fansa ko me za ta yi.
Wani abu dai madadin tawayar da aka samu.
Madadin ɓannar da mutum ya yi.
Madadin tawayar abin da ya samu tawayar, na baka abin abu na lafiyar shi kalau.
Shi nake
Ba kalma ɗaya ku ƴan
wani kalma nake so sa don so.
Ko cewa kuke ba mu iya Hausa ba shi ne.
ku ƴan Hausa.
Kawai za ka tambayi Musa, ana ta musu ka tambayi Basakwace.
Kuna cewa ba mu iya kuma ga mu ne asalin Hausan ga.
To ka ji ko?
Zai zama kamar hakkin ɓannar da mutum ya na
Almuhim, Malam Haruna, in ka gane bayanin sai ka nemi kalmar da za ta dace.
Na'am.
Eh.
Na baka abu na lafiyar shi kalau.
Mm.
Sannan zo karɓa sai zamanto ya samu aibu. An gane?
Mm.
To na abin kaga ai farashi biyu ne girshi. Sanda yake lafiyar shi kalau farashin shi daban, sanda ya samu aibu kuma farashin shi daban.
Na'am.
Yanzu wannan wayan tana sabuwar ta mu ce 50,000. Amma inda za a ce screen ɗinta ya samu matsala fa, in an ji kasuwa nawa za a siye ta?
Misali 40.
20,000 ko
Misali a ce 20,000. To urshin shine bambancin farashinta sai tana lafiya kalau da farashinta sannan tana ta samu aibu.
mai kyau.
Oh, insha Allah.
Kaga yanzu kenan tsakanin 50 in aka ɗebe 20 saura nawa?
Mm.
30. Wannan 30,000 shi ake cewa urshi.
Okay.
Shine kamar a madadin aibin da ta samu. Sai in karɓi waya kuma in karɓi wannan urshi din.
Mm.
Wa in naqasa falahu urshuhu.
Samu bainal sahih wal mu'ib.
Mm.
Me sai ya ce ursh? Wa in naqasa falahu urshuhu ay lil bai'i farq ma bayna sahih wal mu'ib. Bai'i zai karɓi me bambancin da ke tsakanin lafiyayye da kuma mai aibu.
Mara lafiya.
Falau kana al mubi farshan, da abin da aka sayar din shimfiɗa ce, wa baqi indahu sana, ta zauna a wurin shi tsawon shekara guda, wa bil isti'malin naqasat, saboda amfani da yake da shimfiɗa sai ta samu tawaya, naqasat qimatu taragu bi miqdari kamsatu dinar, da gwargwadon dinari 5. Wajaba alal mushtari raddul farsh ila al ba'i. To yanzu wajibi ne tunda mun ci cinikin bai yi ba, shi mushtari ya mai da ita zuwa ga mai shimfiɗa, ya mai ita zuwa ga ba'i'u.
Ba
Wa yadawu kamsatu da nanir ma'au, sannan kuma ya haɗa mishi da dinari 5 na wannan tawaya da ta samu saboda amfanin da ya da ita. An gane? Wa in zada bi fi'il mushtari, to idan kuma karuwa ta yi, mubi din yanzu ba raguwa yi ba, karuwa yi ta dalilin aikin da kai da shi, kana lahu qimatu ziyada, to yanzu yana da kimar ziyada din.
Ai,
Wa in lam yakun ainan, ko da ku bai kasance ainan ba ne ba.
kamar ya kenan.
Misali a ce sai me ake cewa?
Mutum ya sai dabba ta haihu.
Ka sai da akuya sai ta haihu. Yanzu idan na zo da akuyar, ya akuyar zan karɓa kurin in bar maka yar, ce a hadda ziyada ɗin. Yanzu da akuyar da yayan da ta haifa duka me?
Na.
Duka nawa ne.
Mu ciyar da ni.
Ko sanin na siyan maka da ita ba ta fara ba ruwan nono a cikinta ba, a fara tatsa nono a cikinta ba, sannan dawo karɓa
Ta ci abinci mai kyau misali.
Sai ta ci abinci, na ba ta dusa, na ba ta ruwa, ta yi bulbul har an fara mai ruwan, ta kawo ruwan nono misali. To shi ma yanzu iya wannan ziyada za a karɓa ko kuwa? Iya wannan akuya ko za a karɓa ko har da ziyada ta.
Har da ziyara.
Ciyar da ita da na yi ha.
Ko da ba ciki malam aka baka ita.
An ce ko ta haihu ballantana kuma ciki ko ta haihu ɗan nata ne.
Ciyar da ita da na yi ha.
Eh, wa ya saka? Ba mun ce maka karkai ba?
Tunda ba ka daidaita cinikin
Ai da gama.
Wa ya ce kai?
Ba tsaye da ciniki.
Wannan hukuncin akwai rauni cikin shi.
Shi sa aka ce maka ka dama ba a kaddara ba.
Tun farko, tun farko ne maganin ka ayi.
Tun farko aka ce maka kada kai. Wa in zada bi fi'l al-mushtari kana lahu qimatu ziyada wa in lam yakun ainan.
Misalin
Eh, me sai da ce a nan wa in lam yakun ainan, kana lahu ay alal mushtari. Mushtari na da me? Wa in lam yakun ainan, yana da wannan ziyada din.
Ziyaratul ainiyya.
Wa in lam yakun ainan, az-ziyadatul ainiya ita ce kama law kana al-mubi shatan, kama abin da aka sai din a ce akuya ce.
Kama law kana.
Fa ahbalaha, sai ya tatsi nonanta. Fa ja'at bi waladin, kuma ta zo da me? Ta haifi ɗa. Wa ziyada gairil ainiya, ziyada wannan ya zama ainiya kenan. Ziyada kuma kaga ziyada ga ta ana ganin ta ɓaro ɗa ko nono. Wa ziyadatu gairu ainiya, ziyada kuma da ba ainiya ba ce, wato babu ita ɓaro-ɓaro da za a ganta a waje. Misli ma law kana al-mubi farshan, misalan a ce abin da aka sai din mubi din shimfiɗa ce. Fa gasalahu, sai ka wanke shi, wani zafa ka tsaftace shi, hatta zarar kimatu, har kimar shi ta ƙaru, ka goge shi, ka sa mashi turare, kaga yanzu kimar shi ba ɗaya ba sanda yana da dauɗa.
sanda ya ɗaya ƙwarai.
To ziyada ce amma me gaira ainiya, shi ma wannan za ta tafi wurin shi.
Gaira ainihi.
Sai mu tashi alkamis an yakuna al-mubi ma'luman.
Insha Allah.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.